To, assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin wannan shirin namu mai farin jini, wato Nishaɗi da Muke Ci. Shiri ne wanda yake kawo muku mawaƙa da waɗanda suke nishaɗantar da mu ta ɓangarori daban-daban. A yau shirin namu ya kawo mana babban baƙuwa babbayya daga nesa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar muku da ita kai tsaye. A kullum ni mai gabatarwa Maryam Abdulkadir, kamar yadda kuka fi sani na da Maryam 'yar Fulani. A kai tsaye bara mu je ga baƙuwar mu ta yau, mu ji kuma taƙaitaccen tarihinta da me ya bata sha'awa har ta shigo cikin wannan masana'anta, wato na nishaɗantarwa. To, assalamu alaiki malama, za mu so mu san ya sunan malama kamar da kika ji nake faɗa cikin gabatarwa. Masu kallo za su so ya sunan jarumar, a'a mawaƙiyar, a daga wane lokaci kika fara, ke ina ce, ki ɗan ba da taƙaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Nusaiba Muhammad, wanda aka fi sani da Nusnus Amnus.
Nusnus Amnus. Kai, sunan ba.
Ina zaune a Kano, an haife ni kuma a Kano. Na yi school ɗina a Kano. Kuma ban ƙarasa, ban ci gaba ba da school. Amma yanzu ina sa ran insha Allah zan ci gaba da school insha Allah.
Ma'ana a wani mataki kenan kika tsaya a wannan karatu?
Gaskiya secondary school ne kawai.
Ok, secondary school a SS ko kuma JS?
SS.
Masha Allah. Kina kyautata zaton in Allah ya yi yanda kike so za ki ɗora karatun ki.
Insha Allah. Na yi gama secondary school ɗina 2020.
2020.
2020.
Kina da shekara 2 dai a taƙaice, ko mu ce ɗaya da ɗan motsi.
Eh, tabbas. Kuma ina sa ran insha Allah zan ci gaba da school.
Za ki ci gaba.
Insha Allah.
To ita malamar baƙuwar, shin ke ƴar cikakkiyar ƴar jihar Kano ne ko kuma kawai haifar ki aka yi a Kano?
Gaskiya ni dai haifa na aka yi a Kano.
To ke ƴar ina ce?
Ni ƴar Jos.
Ke ƴar Jos ce? Asalin mahaifanki, asalin tushenki ke ƴar Jos ce?
Babana ɗan Jos, mamata ƴar Kano.
Ok, ma'ana dai ke dai asalin ki dai kawai ke ƴar Jos ce. Abin da muka sani kenan. Amma albarkacin mahaifiya tunda an haɗa, za ki iya claiming ɗin Kano, amma asalin ki dai ke ƴar Jos ce.
Tabbas.
Masha Allah. A me ya janyo hankalinki har ya rinjayi hankalinki, duba ga cewa gashi nan dai baki jima da gama makaranta ko kuma kika tsunduma? Shin tun kina makaranta kike wannan harkar ne ko kuma a'a sanda kika gama makarantar sannan kika fara wannan harkar entertainment ɗin?
Gaskiya da ina dai irin so haka, amma dai ban taɓa in fito in zo in ce zan yi waƙa ba ko kuma in wani abu haka dai. Sai dai kawai dai ina yi a gida haka shikenan, amma ban na zuwa studio in je in
Ki fito ki ce za ki yi.
Dan ni farawa ta ma da waƙa yanzu ne.
Yanzu ne.
Gaskiya.
Ma'ana kaman tsawon wane lokaci kenan kika ɗauka yanzu da farawanki a waƙa?
Gaskiya bai fi shekara ɗaya ba ne gaskiya da fara waƙa.
Bai fi shekara ɗaya ba. Shin wannan waƙan da kike magana ke kike rubuta ne ko kuma akwai wanda kike zuwa sai su rubuta miki su ɗan ɗora ki a hanya sai ki je ki yi, ko kuma a'a ya abun yake?
To, ina yi ni ma ina ɗan yin nawa.
Kina ɗan yi ɗan ƙoƙarin ki dai ki ga kin rubuta.
Kuma ana rubuta min, ina hawa ina yi.
Kamar su waye ne suke miki rubutun waƙa?
Kamar manaja na haka da su Su Don da su
Waye manajan naki? Da su Akon.
Akon da su Tipsy da sauransu dai. Suna nan dai.
To masu kallo, kuna jin da yadda shirin namu yake kasancewa. Bari mu ɗan fita hutun taƙaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ɗora.
I wanna love you, girl, I wanna marry you, yeah. Ni da ke ne zami, yeah, soyayya. Ni da ke ne zami.
Boy, wanna love you.
To barkanmu da dawowa daga hutun taƙaitaccen lokaci. Yanzu shirin namu zai ɗora, za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. A da kika shigo cikin masana'anta, da wani waƙa kika fara, kuma lokacin da kika fara shiga studio ya kika ga al'amarin yake?
Kawai za a je a yi a tashi a wajen, to ni ban san haka ba ne. Ashe kana ma fuskanta ma kafin a ɗora maka mic, gaba ɗaya za ka rikice.
Gaba ɗaya za ka ji kawai ba za ka iya ba.
Gaba ɗaya ba za ka iya ba. Sai ka ɗan kana yi dai kaɗan to haka dai har za ka saba.
Wato lokacin da kika shiga, sanda aka ɗan ƙoƙari aka ga an ɗan ɗora ki kin kama tune, an yi miki kiɗi, an ɗora ki akan kiɗin yadda za ki tafiyar da shi, kafin nan ma har kika je ga shigan studio cikin voice room kenan, har aka ɗora miki, aka nuna miki yadda za ki ɗora, kika kama tune ɗin sai kika ɗora kenan. Ko waƙan ki na farko kwata-kwata da kika ɗora kawai abun bai yi ba?
A'a, ba wai bai ba ne. Yayi.
Yayi? Masu kallon da yake jin kunya ko kuma ni kike jin kunya ne? Jaruma ce fa ke. Kuma shi duk mutumin da aka ce masa jarumi, so ake son a ga jarumtan a tattare da shi kawai.
Ni dai na yi waƙa na babu wani.
Kuma ke dai kawai kin yi waƙanki kuma waƙanki ya miki kuma kowa ma ya ce ya yi.
To dai gaskiya to ni dai ina dai yin shi ne dai ina ganin kamar ba zai burge ba, amma to wasu sun ce gaskiya da yawa an karɓa.
An karɓa abun kuma an yaba miki da ƙoƙarin da kika yi. Duba ga ba wai tasowa kika yi kika saba da abun ba. Ke ma ƙoƙari kika yi kika fito kika hau kan abun. Ɗazu na miki wani tambaya na ce tun kina zuwa makaranta ne kike wannan harkar ko kuma a'a sanda kika tabbata kin kammala karatun ki kafin nan kika shiga cikin harkar?
Sai da na kammala karatu na sannan.
Sanda kika kammala karatun ki sannan kuma kika duba da me ya kamata a ce kin fara, bari ki fara harkar entertainment. Duba da kin shigo cikin harkar entertainment, wani irin ƙalubale kika fuskanta a matsayin ki na ƴa mace, duba da cewa mata musamman ma suna fuskantar ƙalubale a cikin wannan harkar? Wani irin ƙalubale ke kika fuskanta?
Gaskiya ni dai zan ce ga abin da aka mun ba gaskiya a ciki.
Ko irin ɗan tantawayen nan ba a yi miki ba?
Gaskiya sun karɓe ni hannu biyu-biyu wallahi, ba abin da.
To kuma ina duba ga lokacin da Sadiq Sani Sadiq ya kai lefe cikin gidanku kuma har aka nuna fuskanki ga iyayenki da ƴan uwa da abokan arziki ana karɓan kayan tambayan baƙi a cikin gidanku, ya kenan?
Duk abin da amsar ɗaya ce.
Kina nufin cewa ba wanda ya taɓa yi miki tayin aure ko kuma ba wanda, ma'ana ba ki ma da saurayi kenan a takamaimai?
To ba za a ce dai babu ba, amma dai duk a cikinsu dai babu gaskiya. Saboda kawai harka in ana harkan industry kalas shine harka aka zo aiki aka zo yi ana yi za a tashi, ba wai a wannan ba a dinga wani
Ba wai irin zancen wani soyayya soyayya.
gaskiya.
Ma'ana ma kenan zan fahimce ki, tunda kika shigo industry ma baki taɓa haɗuwa da Adam A. Zango ba.
Gaskiya.
Sadiq Sani Sadiq
Shi ma haka.
ko irin aiki bai taɓa haɗa ki da shi da har za a ce yau ma kun ɗan gwada aiki da shi ba?
A'a, sai dai ina sa ran haka.
To me za ki ce wa waɗannan mahassada da suke neman su dishasha miki tauraruwarki?
Ni dai Allah ya shiga tsakanin mugu da me ake cewa kusa Hausa.
Hausar ma ni gaba ɗaya sai na kamar ta ɓace miki ma gaba ɗaya. Ina ga an taɓa sharrin da ba a taɓa miki irin ta ba kenan kawai ko? Shi kawai kika zo kika samu.
Gaskiya, gaskiya kam abin ya fi ƙarfi na.
Ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarki ma gaba ɗaya.
A ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwata gaba ɗaya.
To fa.
Saboda ban taɓa ganin irin wannan ba. Kawai dai mahassada ne.
Waɗanda suke son su ga faɗuwarki kuma suke son su dishasha taurarin waɗannan jaruman da suka riga suka yi gaba. To Allah ya shiga tsakanin mugu da nagari.
Tabbas.
Dama idan ka zo bariki ce ka zo na zo mun zo dukan mun zo mun haɗu. Sai dai mu ce Allah ya ba wa kowa sa'a. To duba kuma sai na ji ana cewa wai ɗaya daga cikin manajojinki ai yana ɗan yin tayi, yana nuna soyayya kamar yana son ki haka. Shi yasa yake fifita ki fiye da sauran jarumai a cikin kamfanin ku.
Wannan shi ma ya maɗiɗi ne, ba abin da yake tsakaninmu, kawai aiki. Babu wani maganar soyayya. In za a yi aiki, a yi aiki, in ba aiki ba kawai.
Kin san fa tun na fara yarda da zancen ki kuma sai nake ganin duk zancen da aka ɗauko ki ce a'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne ba. Sai nake ga kamar kuma irin packaging ɗin ne kawai dai a ɗan wuce gurin ne kawai.
No, wallahi ba haka ba ne. Abin da na faɗa miki shine hakan wallahi. Ba kawai dai maganganun mutane ne.
Shi ne kawai.
In yayi yawa shi kenan.
To, da wani waƙa kika fara kenan?
Na fara da soyayya da kuma
Ya ita yanayin waƙar soyayya take?
Boy, I wanna love you, boy, I wanna marry you. Ni da kai
Ai sakewa za ki rera wa masu kallo su ji a'a ya yanayin salon waƙan yake. Shin ma wani jarumi ne ko a'a wani masoyi ne wanda idan Allah ya taimaka za a yi da shi? Ko sai na saka miki ɗan mic ne?
Ni dai ba.
To, bismillah.
Boy, I wanna love you, boy, I wanna marry you, yeah. Ni da kai ne zamuyi, yeah, soyayya. Ni da kai ne, boy, wanna love you, boy, wanna marry you, yeah. Ni da kai ne zamuyi, yeah, soyayya. Ni da kai ne, boy, wanna love you. Promise to support to you. Rayuwa mai daɗi 'cause I got to you. One day I go marry you, yeah. Come to me my baby, ɗan matsa kusa da ni, ka bani zuciyarka sannan ka kula da ni. Now you be the one, in babu kai babu ni. Don't you ever leave me, kar ka manta da ni. Baby, kai nake so, zuciyata kai take so. Sam sam ni da kai ba.
Kai, na san dai ba iya ni kaɗai ba, hatta masu kallo wallahi sun nishaɗantu da wannan waƙar taki. To wani boy ɗin ake ta kuma duk an ce ga soyayya kin ce a'a, sharri sharri. Kuma yanzu gashi nan kin zo kin ce you are going to marry him, you are going to do this and everything. Wai to wani boy ɗin ne ake ta leleyawa haka?
Mai rabo.
Mai rabo? In ji wani mawaƙi ya ce mai rabo ya samu, wani mara rabon kuma sai kallo.
Gaskiya.
To Allah ba mai rabo sa'a. In ma a cikin 'yan bayan fage na ne, Allah ya ɗora wani wanda zai wuf da ita.
Yeah, soyayya, ni da kai ne zamuyi.
Girl, I wanna love you, girl, I wanna marry you, yeah. Ni da ke ne zamuyi, yeah, soyayya. Ni da
To duba yanzu da kika shigo cikin harkar entertainment, akwai irin ƙalubale da za ki ga waɗansu suna fuskanta duba da cewa sun shigo, sannan wani irin nasarori kika fuskanta bayan waɗannan ƙalubalen da kika shigo kika tarar, ko ke da kika shigo baki tarar da ƙalubale ba?
Gaskiya tun da dai ban shiga da wuri ba, kin ga ba zan iya bara a fara fuskantar min da.
Kin san idan aka ce ƙalubale yana nufin wani lokaci na shigo bani da ilimin yanayin system ɗin. Da na shigo kuma in Allah bai dafa na faɗa hannun nagari ba, in na faɗa a hannun mugaye sai ki ga an fara ɗora ka akan ɗabi'u wanda ba shi aka baka daga gida ba, tarbiyya kenan. Ko kuma a'a, idan kika samu sai a maida ke 'yar hannu hannu. Yau kawai don biyan buƙatan wanda kika haɗu da su sai a ce a'a, zo mu je guri kaza, a'a wane guri kaza mu je gurin babba wane kaza da sauransu. Kin san duk irin wannan yana faruwa a cikin masana'anta. Shin ke kin fuskanci irin wannan ƙalubalen ko kuma ke da Allah ya tashi sauka kika shigo, kin shigo a sa'a baki faɗa irin hannun waƴannan ba?
Gaskiya ban faɗa irin wannan halin ba. Saboda ƙawata ta san irin halina. Saboda ita ma tana irin harkar. Saboda ta san ni bana son irin abubuwa irin wannan.
Mm, irin waƴannan.
To shine ta sa ni ta tafi mu wajen shi Don.
Mm.
Kuma ni ban taɓa ganin wani bad behavior daga tattare da shi ba.
A tattare da shi ba. Kin san waƴansu idan kin shigo sai a ce in aka ga kamar yanzu ai kowa ya ga kuɗi kawai.
Gaskiya duk suna da kirki.
Shin shi wannan Don ɗin bai taɓa irin requesting ɗin waƴansu abubuwa a tattare da ke ce a kawo za a yi promoting ɗinki, a zan haɗa miki show, zan san yadda za a ki samu show da sauransu? Bai taɓa miki irin wannan abubuwan ba?
Haɗe kenan.
Kamar yanzu misali na yi organizing show, so yana son ki zo ki performing a wannan shows ɗin. Sai ya ce a wace kawo ɗan dubu kaza Za mu je mu san yadda za a ce an kira ki a wannan show ɗin. An taɓa yi miki irin wannan ko kuma Bai taɓa ba.
Gaskiya bai taɓa ba. Wallahi bai taɓa yi.
Amma ana nema miki shows, kina zuwa shows haka?
Gaskiya saboda lokacin ina ɗan zuwa lesson haka na art da nake yi. To shine ma bana samun damar zuwa wannan ɗin.
Ok, ke bayan waƙa ma kina, you are actress, ke ma irin jaruman fim ne haka.
Architect.
Ok. I understand. To a ina kike zuwa koyon shi?
A can Baƙo.
Ok.
Inda muka baro muka zo muka dawo Ring Road.
Ok.
Nan nake zuwa koya.
Ok, yanzu kina ta ɓangaren Ring Road. Ko da shike ba zan so masu kallo su samu adireshin ki ba kafin a je a tafi da hoton ki ana wace kaza ne wanda aka hira da ita a kan TV, gidan TV kaza da sauransu. Kin san fa ke kalan madara ne, sai mai jirgi kan ɗauka. Mai mota ma ba lalle ba ne ya samu. Duba da cewa kina cikin harkar waƙa kuma ga art. Shin akwai wani irin lambar yabo da aka baki lokaci daga wannan lokacin da kika fara zuwa lokacin da gaɓan da kike a yanzu?
Gaskiya to dai gaskiya ban san ba dai, amma dai ina fatan wannan shekarar zan samu insha Allah.
Nan gaba za ki samu. Insha Allah. Dama komai dai a gurin Allah ake nema, kuma komai sai lokaci ya yi.
Kuma an sa ni daga jerin waɗanda suke za su iya karɓar kuɗi.
Za su iya samu a kowane lokaci.
Tabbas.
Masha Allah. Wanne waƙa ne ya zama bakandamiyarki wanda ya fito da ke har aka san ki?
Ita ce dai Soyayya.
Ita ce dai Soyayya? Da shi za ki nishaɗantar da mu kenan?
Da ita zan nishaɗantar da ku.
To shi ke da masu kallo, mu je kai tsaye domin a ja nishaɗantar da mu da waƙa mai suna Soyayya.
Red House Family.
See, I'm not. Boy wanna love you, boy wanna marry you, yeah. Ni da kai ne za mu yi, yeah, soyayya. Ni da kai ne za mu yi.
Girl, I wanna love you, girl, I wanna marry you, yeah. Ni da ke ne za mu yi, yeah, soyayya. Ni da ke ne za mu yi.
Boy wanna love you. Promises I fall to you. Rayuwa mai daɗi 'cause I got to you. One day I go marry you, yeah. Come to me my baby, ɗan matso kusa da ni. Ka bani zuciyarka sannan ka kula da ni. Now you be the one, in babu kai babu ni. Don't you ever leave me, kar ka manta da ni. Baby, kai nake so, zuciyata kai take so. Sam sam ni da kai ba rabuwa, kuma ni ba zan ci amana ba. Boy wanna love you, boy wanna marry you, yeah. Ni da kai ne za mu yi, yeah, soyayya. Ni da kai ne za mu yi. Mana.
To masu kallo, barkanmu da sake dawowa, da fatan dai kun nishaɗantu da Soyayya daga bakin jaruma wanda muke tare da ita, ita ce kuma babban baƙuwa ta a yau. A duba da cewa kin nishaɗantar da mu da waƙar soyayya, duk da dai kina ɗan performing ɗin dai gashi nan gashi nan uwa za a ce kule ta ce cas. Kina hawan kan bidiyoyin waƙa ne kamar irin idan misali ina da waƙa sannan kuma ina son ke ki hau min kan wannan bidiyon waƙan, kina yi ne ko kuma a ke kawai sai ayyukanki kike yi, ko yaya abun yake?
A'a, za ki iya kira na misali haka, ki kira ni zan miki in kina da shi. In kuma wani abu ne ma duk za ki iya kira na, ko irin tallalluka haka duk ina irin su.
Duk kina irin su. Kina yin talle kuma kina hawan kan bidiyon waƙa idan ana son ki hau. Sannan ma kina ɗan taɓa fim kenan ko?
Gaskiya a'a. Bana fim sosai.
To ga masu kwaɗayin neman ta a jaruma, to ita dai ba ta taɓa harkar fim. Kawai dai ku barta da rubuce-rubucenta, ta fi ganewa, ta nan tafi ƙwari. To kamar yanzu in ana son a same ki a shafuffukan yaɗa sada zumunta, a wani irin handles ne, da wani irin handles kike amfani? Is it Facebook, Twitter, a'a WhatsApp, a su Instagram, TikTok ne ko su YouTube? A ina za a samu kuma da wane suna za a samu?
Za a iya samun shi a Instagram ko YouTube da Red House Family. Duk wanda ya rubuta haka Aka yi searching ɗin shi duk
In Aka yi searching ɗin shi Red House Family, zai samu ayyukan kai tsaye.
Ayyukan.
Masha Allah. To daga ƙarshe wani godiya za ki wa gidan TV Alkhairi mabuɗin alkhairi da suka yi hira da ke, wani irin fatan alkhairi kuma za ki musu?
Gaskiya ina musu fatan alkhairi sosai. Allah ya bunƙasa gidan alkhairi da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin ya Allah. To daga ƙarshe dai kun ji daga bakin jarumar tamu a yau wanda muka yi shirin kuma muka gabatar tare da ita. A kullum dai kar ku manta ni ce taku wasan Maryam Abdulkadir wanda aka fi sani na da Maryam 'Yar Fulani. Da fatan mun nishaɗantar da ku kuma kun ilmantu kun nishaɗantu. Mu kara da ku a cikin zangonmu na gaba wanda za mu ci gaba da kawo muku fitattun jarumai masu tasowa da kuma waɗanda suka yi fice da waɗanda kuma har yanzu suna kan gaɓar ganowarsu. A kullum ni ce taku Maryam 'Yar Fulani. Bisalam.